أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata da muke ciki, wata na Ramadana, wata ne da ake so a yawaita askarai. Daga cikin askaran da ake so a yawaita a cikin wannan watan, a yawaita karatun Alƙur'ani. Idan Allah ya sa ka iya Ƙur'ani duka, to ka rinka karantawa. In zai yi kafin watan ya ƙare a ce ka karanta Ƙur'ani duka. Idan kuma Allah bai baka sanin Alƙur'ani duka ba, akwai surori masu fadala wanda Annabi ya faɗa, idan ka karanta Allah zai baka ladan karatun Ƙur'anin gaba ɗaya, sai ka riƙe su ka rinka karantawa. Misali, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Annabi ya ce Suratul Ikhlas ta'dilu thuluthal Qur'an. Ita Suratul Ikhlas ɗaya yana daidai da sulusin Alƙur'ani, ma'ana 1 over 3 na Alƙur'ani kenan, izu 20. To kaga in ka karanta Suratul Ikhlas sau uku, tamkar ka karanta Qur'ani ne duka. Sai Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, ita kuma duk kowane ɗaya yana daidai da rubu'in Qur'ani ne, ma'ana 1 over 4 na Qur'ani kenan. Idan ka karanta Suratul Kafirun kafa huɗu, tamkar ka karanta Qur'ani ne duka. Sai Suratul Zilzal, iza zulzilatil ardu zilzalaha, wanda Annabi ya ce ita iza zulzilatil ardu zilzalaha ta'dilu nisfal Qur'an, tana daidai ne da nisifi na Alqur'ani. Idan ka karanta ɗaya, tamkar ka karanta rabin Alqur'ani ne. To kaga in ka karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha marra biyu, tamkar ka karanta Alqur'ani ne, zaka samu fadala. Saboda haka yan uwa, a riƙe karatun Alqur'ani. Bayan karatun Qur'ani, a riƙe tasbihat. Akwai tasbihin da Annabi alaihi salatu wassalam yake kwadaitarwa, yake cewa: kalimatani kafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace akwai wasu kalmomi guda biyu, suna da sauƙin faɗa a harce, amma fa suna da nauyi a ma'auni, kuma Allah yana son su. Wayannan kalmomi su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan ana so a yawaita yin wa'innan askara. Sannan bayan wannan akwai addu'ar da Annabi ya bayar: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To wannan ma ana so mutum ya yawaita irin wannan askarai. Sai kuma salatu tasbihi, ana so mutum ya yawaita shi. Salatu tasbihi wani sallah ne da Sayyiduna Abbas, babban Annabi, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bai saba zuwa masa irin wannan lokaci ba. Da aka gaya wa Annabi cewa ga babban kafa yana sallama, Annabi sai ce lalle akwai maganar da ya kawo shi, bai saba zuwa irin wannan lokaci ba. Annabi ya ce a masa iso ya shigo. Da ya zo, Annabi alaihi salatu wasallam ya tambaye shi: "Babba, me ke tafe da kai?" Ya ce: "Na yi tunanin abubuwan da aka yi a zamanin jahiliya, sai na ji gaba ɗaya ma duniyan ta mun kunci kafin zuwan musulunci, abubuwan da muka yi." Sai Annabi ya ce: "Baffa, in shiryar da kai abin da idan ka yi Allah zai gafarta maka zunubanka sabi da tsofi, na kuskure da na ganganci, da manya da ƙanana, da wanda kai ka sani da wanda baka sani ba?" Ya ce: "Ina so, gaya min ya Rasulallah." To anan Annabi sai ya bashi salatu tasbih. Wani sallah ne da ake yi raka'a huɗu. A duk raka'a, a kowace raka'a a tsayin ka karanta Fatiha da sura, za ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, za ka yi marra 15, sannan ka yi ruku'i. Don ka yi ruku'i ka yi 10, in ka ɗago ka yi 10, in ka yi sujada ka yi 10, in ka ɗago ka yi 10, in ka koma sujada na biyu ka yi 10, in ka taso a sujada na biyu ma ka yi 10, sannan ka miƙe tsaye ka sake karanta Fatiha da sura ka yi 15. To haka za ka yi har ka yi raka'a huɗu. Annabi ya ce masa in kai wannan, duk zunubanka Allah zai gafarta maka. Ya ce idan za ka iya, babba, ka rinka yi kullum. In ba za ka iya ba, duk sati ka yi sau ɗaya. In ba za ka iya duk sati ba, duk wata ka yi sau ɗaya. In ba za ka iya duk wata ba, duk shekara ka yi sau ɗaya. In ba za ka iya duk shekara ba, a rayuwarka kafin ka koma ga Allah ka yi ƙoƙari ka yi koda sau ɗaya. To saboda haka yan uwa, irin salatu tasbihi da tasbihi da karatun Alqur'ani da askarai dai da yawa, salatin Annabi, la ilaha illallah, astaghfirullah, duk ayi ta yin su wannan, saboda kowanne idan ka yi zai naunaye ma'auninka a gobe kiyama insha Allah ta'ala. To Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa duk abin da za mu yi daidai da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so, kuma Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.